Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina so a yi partagen bidiyon na, a yi liking. Hakan yana sa duk bidiyo muka azo za ka yi sauran ganin shi. Wannan bidiyon ya kamata a ce na yi shi tun ba yanzu ba. To haraka ce wadda yake idan ka ga abu in baka da takamaiman tsayayyen bayani a cikin shi, bai kamata ka yi magana akan shi ba. Bai kamata ka yi magana a zo a ce wannan abun ƙarya bane, bai kamata ba. Ina so in maku wani bidiyo wanda nake tsammanin labarin da zani baku kuma da analysis cikin shi. Labarin da zani baku labari ne wanda bai da dauɗa. Wayannan da yawa suna tambaya wai kaka aka yi, suna ganin ragancin hukumomin Mali, kaka an kai 'yan ta'adda suka shigo. Ina so masu hankali za su gane wannan. Ba ka iya ka yanke hukuncin cewa ka ga ragancin hukumomin Mali. In ka yi haka nan ba kai hukumomin Mali adalci ba. To ina so in gaya muku da cewa wayannan 'yan ta'adda yadda suka yi suka shigo, ko ta ina suna isa shigo. 'Yan ta'addan nan dai sun shigo ne da tenue kin Mali. Tenue kin Mali suka sa suka shigo tun da sassahe. A yarkin suka shigowa, ko ganin zai ɗibin cewa sojoji ne waɗanda suka kwana wurin patrouille sun dawo suna shigo gari. Haka suka shigo gari, suna da pickup, suna da moto. Kenan ba mai ganin su, ko sojoji sun ka gansu za su tsammanin cewa abokan patrouille ne sun ka dawo. Ba wani wanda ga tunanin wannan abin, saboda tenue ne suka shigo da shi na Mali. Kenan wannan wurin ku gane ko ina ana iya ai irin wannan attack ɗin. Ko ina ana iya ai irin wannan attack ɗin. Sannan analysis na biyu wanda ke cikin attack ɗin. In ba ku manta ba, ko ɗan siyasa wanda ake sani da Umaru Mariko da ya je wurin ga 'yan ta'adda, bayan ya dawo da wurin 'yan ta'adda kwana ɗaya, biyu, uku, ranar uku aka yi attack ɗin. To shin wannan Mali, ƙasar Mali bata aike shi ba? Wannan idan kun aje ayat tambaya, idan kun tsaya kun yi analysis mai kyau, shin analysis ɗin zan muku, shin ƙasar Mali bata aike shi ba, me ya je yi can? Ya ce ya je sojojin Mali da a can suna je ya libérer. Wani kuɗi ya je su wanda ya yi libérer wa'annan 'yan ta'adda? Kusan da zaman soji ga ɗan ta'adda shi ma wani jalli ne ko? Kowa ya san da wannan ko? Tunda kuɗi ne suka tambaya ma kuɗi a basu sannan su sako shi. To sai suka sake su Umaru Mariko ya je wurin wai libérer kin wa'annan ba ba shi kuɗin jiya zuwa da su. Sannan mu analysis ɗin da za mu yi, analysis ɗin da muka yi wannan wurin, analysis ne fa mun gai da cewa wa'annan ƙasashen da ke taimaka ma 'yan ta'adda ta ɗauro su suka ba Umaru Mariko kuɗi ya je ya kai ma wa'annan 'yan ta'adda, tunda da ja an ji waɗannan 'yan ta'adda sun shigo gari, sun zo duk inda suka son su zo su yi place, sun yi place, suna jiran su ji an kai musu mayyan su kuɗi, su kuma su aikata abin da suke yi, tunda da ja suna da shirye. Akwai wuraren da sun zo nan sun san da cewa insha Allah sai sun aikata. Sun zo nan irin wuraren nan sun zo suna jiro su ji an kai kuɗi ga hannun mayyan su. To wa'annan kuɗaɗɗenin shi zan su aka ba Umaru Mariko ya je ya kai ma wa'annan 'yan ta'adda, tunda an ji da ja sun yi bien placé, sun kai duk inda an ka iza su, da Kati da Bamako da na Sevare da na Kidal da na Gao da na Mopti, duka waɗanga wurin an ji ko ina sun yi place, tunda duka duka lokaci guda da suka tadda abubuwansu. Kenan in kun tsaya kun yi analysis mai kyau, wa'annan kuɗin su ya je ya kai shi Umaru Mariko. Yanzu ya je ya kai waɗannan kuɗin, kuɗi sun ji sun shiga hannunsu. To shi yana za a yi a ce ya kai shi? Sai ya ce waɗanda sojoji na ƙasar Mali da annan suna ya zo ya yi libérer, saboda ƴan ƙasa na sojoji ne na Mali, kuma ɗan ƙasa na kamar yake ɗan ƙasa. Me yasa nawa an ka kama bai taɓa zuwa wurin libérer sojoji ba? To ku yi aiki da hankalin kanku, kuma ku san daga ƙasar da Umaru Mariko ya hito, daga wace ƙasa na hito ya tai can. Yau duk cikin wannan siyasa na ƙasashen ga uku, duk wanda ya hita da wannan ƙasa da ƙasar shi ya tai wannan ƙasar, kowa ya san abin da ake can, kuma kowa ya san wannan ƙasar ƙaƙa take da 'yan ta'adda, kowa ya san waɗannan ƙasashen ƙaƙa suke da mu. Kenan mu yi aiki da hankali, mu tsaya mu yi analysis mai kyau wanda bai da dauɗa. Wannan maganar in ka aje ta so 10 za a kwatanta maka hakan da ita, saboda shi Umar Mariko in ka bincika ba wani abun da ya kai shi ga abun da ya je ya kai kuɗi, tun da ƴan ta'addar jiya yanzu sun shiga Mali, duk inda suka son su tai sun kai, suna jira a biya kuɗi su kuma su aikata. Kenan in ka yi analysis wannan za a ganin shi Umar Mariko kuɗin ya je kai saboda ƴan ta'adda sun shiga. Da ya kai yanzu retour kakana shi son ya samu da zai hita, sai a ce waɗannan sojoji na Mali da a can suna je shi libérer. Kai da baka je wa ba kuɗin zaka libérer waɗannan sojoji, hukuma bata aike ka ba. Ina zaka samu kuɗin zaka libérer? Kowa ya san cewa in ɗan sojan ƙasa ya shiga ɗan hannu ɗan ta'adda, jalli ne gare shi, saboda maƙudan kuɗi suke hodi a basu gare su ko saboda a sallame su. To ya aka shi ya je hannu saki a doke su a bashi? Mutane, ku yi aiki da hankalin kanku. Abin da nake son faɗa muku wannan shine. Sannan game da haraka ta zancen ministan tsaro, ba na iya bada labarin komi game da zancen ministan tsaro. Mun ga kawayen labaru da yawa suka nuna cewa ya mutu. To amma ni ba na baku labarin komi ga wannan mutuwar tashi, tunda hukumomin Mali sai wadda sun ka aje shine labari na ƙwarai a gare ni. Sai labarin da hukumar Mali ta aje. In dai ya mutu, in yana da rai, insha Allah in kun yi hankuri Za a ji mai haƙuri sha dawo duce in mai zo wuta ya daure.